Sun cire fushi take a nan ya samu waraka. Su ko yara sun tsorata sun gudu, shin menene haka? Ashe mala'iku ne suka zo su cire duk wata tawaya.
Manzan Allah, sanni da zuwa, assalamu alaika annabi.
Rannan ya fita za shi kewaya, sai aka neme an karasa. Halima har kyauta ta tanada, wanda ya tsintai za ta yi masa. Sai wani mai kiwon raƙuma ya gan shi zaune a can a ƙasa. Wadi kailan can aka gan shi yana taunan ɗanyen dabino.
Manzan Allah, sanni da zuwa, assalamu alaika annabi.
Rannan sun fita su da yawa, sai aka zai ci dabino haka. Sai yara suka ce, "Je ciro da kanka don ba ma san maka." To da ya zo daidai bishiya ta girmamawa sai ta yaka. Ta duka ƙasa ta yi magana, "Ibi ta nan ne," in ji bishiya.
Manzan Allah, sanni da zuwa, assalamu alaika annabi.
Halima ta dawo da annabi gun mama ta yi Aminatu. Sannan ya kai ɗan shekara 6 ta ɗauke shi su je Madinatu. Ta je ne ta ziyarci mijinta Abdallah da a can ya mutu. Sannan ta kai shi Madinan jaru kawunansa a kai da iya.
Manzan Allah, sanni da zuwa, assalamu alaika annabi.
Shauƙin soyayyar mai gidanta ne da ya rasu ta je Yasriba. Ta je da ɗan da ta haifa masa bayan ya rasu bai gan shi ba. Wayo Allah ke mutuwa, gashi masoya kin karaba. Tunda wata ta buya a ce ba zara ke me za ki tsaya.
Manzan Allah, sanni da zuwa, assalamu alaika annabi.
To ba a hanyar dawowa ta yi wa Fati Aminatu. Kullu nafsin za'iqatul mauti, duk mai rai za ya mutu. A can garin Abuwa ita rasu bainan Da'ifa wal Madinatu. Yanzu kun ga maraya yake, babu uwa da uba gujiya.
Manzan